Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na rahotanni na musamman da yake zuwar maka daga shafin jaridar Inda Ranka. Sunana Yasir Sani Abdullahi, kuma ni ne zan jagoranci shirin a wannan mako. Shirin rahotanni na musamman na wannan lokaci ya yi duba ne kan matsalar rashin ingancin hanyoyin sadarwa na zamani. Amma kafin nan, ku yi mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun rahotanninmu da zaran mun ɗora. Matsalar rashin ingancin hanyoyin sadarwa na zamani matsala ce da ke haifarwa da yawa daga cikin masu amfani da ita asarori, musamman ma waɗanda suka fi mayar da hankali a ɓangaren kasuwanci. Masu amfani da wayoyin salula da na'urar da ake shiga da su yanar gizo na kokawa kan rashin kyawun sadarwa da kuma saurin ƙarewar data. Babu wani cikakken bayani kawo yanzu na musabbabin matsalolin da suka shafi harkokin sadarwa da ake fuskanta a wannan ƙasa. Ko da yake a iya cewa hakan ya faru ne biyo bayan wani kira da shugaban kamfanin sadarwa na MTN a Najeriya, Kyle Tariola, ya yi ga gwamnatin tarayya da ta ƙara kuɗin kiran waya, inda ya ce rashin yin hakan ka iya kawo mummunar illa musamman ma ga harkokinsu. To ita ma dai hukumar sadarwa ta ƙasa NCC ta ga bakin kamfanin sadarwa na Starlink bisa ƙara kuɗin data ba tare da an amince masa ba, inda suka bayyana hakan a matsayin kare dokokin hukumar. Rahotanni dai na nuni da cewa datar da ake amfani da ita a yanzu tana ƙarewa da wuri sakamakon samun sababbin manhajojin da babu su a baya irin su TikTok, YouTube da sauransu, wanda kuma ake ganin na kan gaba wajen ƙarewar data da wuri. A tattaunawar mu da wasu daga cikin al'ummomi, musamman masu amfani da wayoyin salula, na nuna damuwarsu akan wannan lamarin.
To gaskiya dai idan aka shiga matsala ta network, gaskiya ina jin ba daɗi sosai da sosai, saboda ni kusan gaba ɗaya ma yadda ake cewa wannan data is life ɗin nan, to kusan zan iya yadda da wannan abu, saboda gaba ɗaya rayuwar mutum a wannan network ɗin take. Every second, every waye, wani aikin ka da kake yi ko wani update da kake samu, duka yana cikin wannan matsala. To kuma ka san yanzu duba za ga yanzu Najeriya muna yawan samun network. Wani lokacin za ka shiga meeting sai ga ba network, wani lokacin kana aiki ba network. To duk irin wannan matsalolin suna faruwa sosai da sosai. Wani lokacin sai ga network ɗin layi ma ya ɗauke gaba ɗaya, sai ka rasa me matsala. Kai kuma kana so kai aiki, kuɗi zaka samu, kwastoman ka yana jira, sai kwastoman ka ya kira yana zagin ka kaza kaza kaza. Ga irin wannan matsalolin suna faruwa duk saboda me? Kuma duk saboda wannan ɗaukewar network.
To gaskiya dai network babban abu ne a zamanin da muke ciki irin na yanzu. Duba da cewa yanayin kasuwancin mu na yanzu kaso 70, ko in ce ma dai kaso 50, tunda ana fitowa a kasa. Amma da daman mu kaso 70 ya ta'allaka ne a network. Saboda duk lokacin da aka samu tangarɗar network ana iya yin asara mai girma, saboda a cikin mu da yawa akwai waɗanda suke network irin crypto da sauransu dai, irin network ɗin da zaka ga ana siye da siyarwa a kai. To cikin minti 2 ko 3 zaka iya rasa kuɗaɗen ka masu yawa gaskiya, indai matsalar network.
To ka san an ce idan dai kana amfani da network dole sai da data. Shin ya yanayin zaka kwatanta aukin data da da yanzu?
Gaskiya babu haɗi, saboda a da 1 gig misali zai iya maka kwana 3, amma yanzu gaskiya yini ɗaya ne ka yi ƙoƙari.
Shekara gare me ya kawo wannan matsala?
To gaskiya a matsayina na matashi ba zan iya cewa ga abin da ya kawo matsala kai tsaye ba, kuma yana buƙatar bincike da masana. In na faɗa zan iya faɗa ba daidai ba, amma dai abin da muke gani a zahiri gaskiya auki ya ragu kaso 50 cikin 100, aukin data ya ragu.
Suhail Sani Abdullahi masani ne akan abin da ya shafi yanar gizo, wato intanet, da ke aiki da cibiyar fasahar sadarwa da ci gaban al'umma wato CITAD, ya yi mana ƙarin haske akan wannan lamarin.
Abin da yake janyo irin waɗannan abubuwan, na farko dai in ka duba kullum duniya ƙara ci gaba take. Inda za ka tuna a shekarun baya, wayoyin da ake amfani da su gurin yin browsing su ne irin su Nokia, Symbian da sauran abubuwa da irin su BlackBerry. Sannan kuma guraren da ake shiga ake browsing ɗin su ma za ka gani yawancinsu web based abubuwa ne, misali fasaha ce ta intanet. Saboda haka a da in ka ɗora hoto mai misali na kilobyte 100, to wannan datar da ka sa, in ka sa data MB 1 misali, ƙaddara ace MB 1, to za ta iya buɗe maka hoto ne mai nauyin kilobyte 100 ɗin nan a intanet. In ka duba za ka gani da mutum zai iya sa MB 50 ma a wayarsa kuma ta mai sati yana ɗan chatting ɗin 2go ɗinsa, yana ɗan hawa Facebook ɗinsa, yana ɗan gani. Ka gani? But amma yanzu ba data 50, MB 50 ba zai iya ma ko ina ga minti, ba za ta iya ma minti 10 ba ma a ce ka buɗe data. Maybe kana buɗewa ma za ka ga ta ƙare. Dalilin da ya sa shine yanzu abubuwan da ake yi, kamar misali zan baka da hoto.
Hotunan da ake ɗauka da, akwai wani abu da ake kira da pixel, wanda shine wayoyi suke amfani da shi gurin ɗaukan hoto. A da za a gani pixel ɗin da wayoyi suke ɗaukan hoto da shi bai da ƙarfin da na yanzu yake da shi. Kullum za a gani wannan wayar tun tana zuwa da kan pixel 30, ta zo wata za ka gani da pixel 50 har zuwa sama, za a gani quality ɗin hoto.
Ya kuma ƙara da cewa wannan zamani ya kawo bambancin wayoyi, wanda na wannan lokaci suna da saurin ƙarewar data ba kamar na wancan lokacin ba.
Yana daga cikin abin da yake taka rawa shine kamar yadda na baka misali, in ka buɗe data nan da nan za a gani idan misali 50 MB, MB 50 ne da kai, nan da nan ya ƙare. Dalili shine akwai background application da suke running. Kamar misali, kana buɗe datar ka, WhatsApp zai fara running, zai buɗe kansa. Akwai abin da ake kira da background running, wanda ba buɗewa zai yi kana ganin abu ba, amma da kansa zai buɗe kansa, yana checking ɗin, yana duba cewa waye ya turo ma message da waye ya turo. To duk yanayin nauyin message ɗin da aka turo shine abin da zai ja. Haka nan shi ma Facebook, haka hatta applications na bankuna da sauran abubuwa. Idan an turo maka wani notification, dole wannan datar dai da take cikin wayarka zai duba ya gani ya yi amfani da ita.
Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da kamfanin Cable.com da kuma We Are Social suka fitar da wani bayani a wannan shekarar, inda kuma hukumar ƙididdiga ta duniya ta wallafa a shafinta na X, wanda suka ce a kullum 'yan Najeriya na shafe akalla sa'o'i 3 da mintuna 23 a kan shafukan sada zumunta. Rahoton na nuni da cewa Najeriya ce ƙasa ta biyar cikin jerin manyan ƙasashen duniya da ke kan gaba wajen amfani da kafafen sada zumunta a faɗin duniya. To masu sauraro, duka-duka kuma iyakacin rahoton kenan a wannan mako. Za ku iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet a www.indaranka.com ko kuma a shafukanmu na Facebook, Twitter, Instagram har ma da YouTube a Inda Ranka TV.